Nabila Khamis.
An bayyana ƙazanta a matsayin ummul aba'isin cututtukan da suka yi wa mata sakandami. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Matawallen Maradun, ce ta bayyana hakan a fadar gwamnati da ke Gusau, babban birnin jihar, a wani taron bita na wayar da kan mata kan yadda za su kula da kansu a lokacin al'ada. Hajiya Aisha Matawalle, wacce Dr. Rabi Ibrahim Gimbiyar Shinkafi ta wakilta, ta ce rashin samun wadataccen abin da mace za ta tsaftace kanta da shi na iya hana yarinya zuwa makaranta a duk lokacin da baƙonta ya ziyarce ta, wanda hakan zai iya gurgunta karatunta. Don haka ne ma ta raba ma mahalarta taron audugar mata sinƙi biyar biyar tare da kuɗi ₦5,000 kowannensu domin su kula da jikinsu, inda ta ce idan ana irin haka kuma za ta yalwata a cikin al'umma, matan da ba sa da ƙarfi su rage shiga halin ƙaƙanikayi. A lokacin taron bitar, mataimakiyar matar gwamna ta musamman kan ayyuka na musamman, Hajiya Fatima Musa, ta ce kamata ya mata su rungumi al'adarsu a matsayin abin alfahari, ba wai abin kunya ba. Nabila Khamis daga jihar Zamfaran Najeriya, Duniyar Labarai.